Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace fasinjoji da dama kan hanyar Ibi Bussa tsakanin Mokwa zuwa New Bussa a jihar Neja. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace fasinjoji da dama a kan hanyar Ibi Bussa tsakanin Mokwa zuwa New Bussa a jihar Neja. Cikin waɗanda aka sace akwai Ahmad Muhammad, kwamishinan hukumar zaɓen jihar Neja, da kuma Alhaji Bawa Niworo, tsohon shugaban hukumar ilimi ta farko. Shaidu sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun tare motocin fasinjoji da dama a kusa da dajin Ibbi a ƙaramar hukumar Mashegu da daddare a ranar Litinin, inda suka yi awon gaba da mutane da yawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ya tabbatar da faruwar lamarin. Sannan ya bayyana cewa 'yan bindigar sun fara kai hari kan shingen binciken 'yan sanda a kan hanyar da jami'ai suka mayar da martani. A lokacin sun yi wa motar 'yan sanda ruwan harsasai, yayin da ɗaya daga cikin jami'an ya ji rauni, amma an garzaya da shi zuwa asibiti. Sannan ya ƙara da cewa daga baya 'yan bindigar sun sake tare wata hanya a gaba inda suka sace fasinjoji a motoci uku. Sannan Abiodun ya ce an tura ƙarin jami'an 'yan sanda tare da sauran jami'an tsaro da mafarauta don bin sahun 'yan bindigar da nufin ceto waɗanda aka sace da kuma cafke masu laifin. A wani samame daban, Abiodun ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan tare da mafarauta sun kai farmaki wani daji da ake zargin maɓoyar masu garkuwan ne a cikin dajin Kokolo da ke ƙaramar hukumar Magama. A lokacin arangamar da aka yi da 'yan bindigar, an kashe uku daga cikinsu yayin da wasu suka tsere da raunuka, sannan an kuma ceto wani daga cikin waɗanda aka sace.